Alhamdulillah, sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magunguna ta Sha'aban. Muna kara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki akan irin nasarar da yake bamu wajen warkar da masu fama da cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, cikin ikon Allah, cibiyar Sha'aban Allah ya ba mu baiwar da za mu baka magani za ka warke cikin ƙanƙanin lokaci. Ina masu fama da matsalar ciwon koda, ciwon kodan hatta ta kai ga wankewa. Cikin ikon Allah za mu baka magani za a warke gaba ɗaya. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato masturbation, waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yakan haifar da babban matsala a jikin ɗan adam. Yakan haifar da raunin mazakuta, low sperm count, wato rashin haihuwa, ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Ina kuma maza ko kuma mata waɗanda suke bukatan aure, iska ko sammu ya hana su yin aure ko kuma rashin haihuwa, shi ma muna ba da maganinsa kuma a dace in Allah ya yi. Cibiyar Sha'aban muna da ingantaccen maganin ciwon suga, hepatitis A, B, C. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba D8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, a saman Beni, shago mai namba 70, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Hakanan kuma cibiyar Sha'aban tana iya aika magungunanta zuwa duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntuɓar waɗannan lambobi. Cibiyar Sha'aban, da Allah muka dogara wajen warkar da dukkanin cututtukan da yake damu.
Muna da marasa lafiya da dama, amma yanayin tsadar rayuwar da muke ciki ba kowa ne yake iya karɓar magani ba. Musamman ga masu fama da matsala na ciwon HIV, wasu har rasa rayukansu suke. To cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanadi sauƙi na musamman. Wannan magani ne na matsala na rashin haihuwa, tana magance matsala na rashin ƙwayoyin halitta, wato matsalar low sperm count, wato sinkewar ƙwayoyin halitta ko kuma ƙarancinsa. Muna masa lakani da sperm improver. Wannan ita ce magani na ƙarfin gaba tsantsa. Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster. Wannan kuma iya magance dukkanin matsala na sanyi tsakanin mace da kuma namiji. Mutane da dama sun gwada kuma sun ji daɗinsa. Muna masa lakani da Syphilis Cleanser. Wannan kuma tana magance dukkanin nau'in matsala na istimina'i, wato over masturbation, wadda ta jawo a jikin mutum tsakanin mace da kuma namiji. Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure. Tana magance matsala na kankancewan gaba, tattarewar fata tare da sauri na inzali, matsalar ɗaukewar sha'awa da ma matsala na rashin ƙwayoyin halitta. A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun tanadi sahihin magani na ciwon HIV da ma hepatitis. Mun ba mutane da dama kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ita sanyi sunansa ne ɗaya, amma illolinsa na da yawa, domin akwai syphilis, akwai gonorrhea, akwai kuma genital herpes, akwai fungal infection, akwai viral infection, akwai kuma bacterial infection. Wato shi sanyi akwai wanda ke cire kuraje a ciki, akwai wanda kai illolinsa na da yawa, abubuwan da sai kun zo. Kamar yacce ita hepatitis ta kasance nau'i daban-daban, akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sasa zawo da kuma rama gabaki ɗaya. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare, Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗayan mu. Ga masu neman mu, za ku iya samun mu a jihar Kano da kuma Maiduguri, Taraba Jalingo, Adamawa Mubi. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jamhuriyar Niger cikin garin Maradi, opposite Azawad, da kuma Yamai, Tawa da kuma Duso. Mutanen garin Algeria, saboda soyayyen da kuke nuna mana, mun buɗe muku ofis namu a cikin Arlit domin maganinmu ya isa gare ku cikin sauƙi. A Ivory Coast za ku same mu a Abidjan.
A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Chad muna nan a Jamaina, a Cameroon muna Douala. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana tura maganinta a duk inda kuke a faɗin duniya.
Hanyar Allah, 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 hanyar Allah ita ba ta kullewa. Allah sarki shi ke badawa. Ni hanyar Allah ce, ni hanyar Allah. Duk mai nema ba za ya rasa ba in ya nema. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa, ka fito da yawa. Hanyar Allah, hanyar Allah, haƙuri shi ne matakin farko mai himma. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa, hanyar Allah. Hanyar Allah, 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 hanyar Allah buɗe take. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah. Hanyar Allah ita ba ta kullewa. Allah sarki shi ke badawa. Ni hanyar Allah ce, ni hanyar Allah. Duk mai nema ba za ya rasa ba in ya nema. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa, ka fito da yawa. Hanyar Allah, hanyar Allah, haƙuri shi ne matakin farko mai himma. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa, hanyar Allah. Hanyar Allah, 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 hanyar Allah buɗe take. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah.
Ni za a yi wa haka? Wallahi sai na gaya Bilal, sai duk abin da zai faru ya faru, wallahi wallahi sai na gaya masa. Wannan mutanen wani iri ne, wannan wani irin abu ne? Sai dai idan na gaya masa kuma still ni zan zo na rarrashe shi. Duk abin a kaina dai zai kare, a ci min mutunci in gaya masa kuma sannan in zo in ba shi haƙuri. Amma na san me zan yi.
Hanyar Allah tana da yawa.
Fahimta ga 'yar amana.
Wallahi an cuce ni, an cuce ni wallahi, an zalunce ni. Gabaki ɗaya so ake gaba ɗaya a tarwatsa min rayuwar 'ya'yana gaba ɗaya. Wannan duk wannan kitabarbarar wallahi da sa hannun Sani a cikin ta. Kawu Sani ba wallahi da sa hannunsa a cikin wannan kitabarbarar. Duk wannan munafincin da kullinsa kawai saboda ba shi ya haife su ba, shi kenan ya tashi ya jijjigo mana wannan tashin hankali.
Haba yaya, don Allah ki daina irin wannan maganganun. Ƙara dagula abin kike yi. Don Allah ki ajiye wannan magana a gefe tunda yanzu ga abin da yake gabanmu. Daga baya in ya so kya ta da wannan maganganun bayan yarinya ta bayyana. Amma ki dinga irin wannan maganganu ai sai ki ƙara kuma hargitsa lissafin.
Da Allah rufe min baki, ai ke din ma munafuka ce. Ke yanzu ke Halima har kina da bakin da zaki buɗe baki ki wata magana a cikin gidan nan? Duk wani makircin ba da ke ake haɗuwa aka kulla min makircin akan 'ya'yana ba. Kuma wallahi bari ki jin gaya miki, wallahi ba ƙyale ki zan yi ba.
Yaya, Allah ya baki haƙuri. Wallahi ni duk abin da nake yi ba wai ina yi don wata manufa ba ne ba. Ni na ɗauki yaran nan tamkar ni na haife su. Kuma duk abin da kika ga ina yi kawai ina yi ne saboda a bar yarinya ta auri wanda take so.
Idan da ke kika haife ta, ai da ba za ki so a yi mata wannan cushen ba. Shine har za ki zo yanzu ke dan baki da kunya kina tsoma mutane baki suna yin magana.
Haba Umma, dan Allah ki dinga yin haƙuri. Insha Allah Anta Farisa ba ɓata ta ba, za a ganta. Kuma ki daina zargin Anta Halima da ɓatanta. Ba ta da hannu. Kuma ko mai kika gani muƙaddari ne daga Allah.
Kin ga? Kin ga Khadija? Wallahi idan baki daina shiga harkata ba ko wallahi zan sumar da ke. Zan sumar da ke wallahi. Uban wa ya ce da ke babu sa hannunta a ciki eh? Ban da rashin kunya ma? Me ya kawo ma bakinki a cikin wannan al'amari? Eh? Ko saboda reni? Idan ina magana kina samun baki ko wallahi wata rana sai na sumar da ke. Tafi dalla ki tafi ki wani wuri. Duk kin bi kin juyan min da hankalin 'ya'ya Halima. Babu dama in ce wa yarana ga abin da nake so su yi sai sun yi min gardama a cikin gidan nan. To wallahi sai na ɗauki mataki akan wannan abu, kuma wallahi ta Allah ba taki ba.
Amma sai ki dinga wasu maganganun da bana jin daɗin su. Wai yanzu har ta kai mu ni da ke muna sa in sa da ke har mu kama kokawa da ke. Bana jin daɗin hakan, don Allah ki yi haƙuri.
Ba wani nan kamar gaske idan kina yin magana kamar wacce aka ba ta tsaya takarar waliyya a Namibia. To bari ki ji in gaya miki, wallahi duk abin da ya samu 'ya'yana wallahi ba zan taɓa yale ki ba, tunda ke babu Allah a cikin zuciyarki.
Amma dai kwaskwarima aka musu ko Umma auren dole nan?
Haba Salaha, ke da zaki bata shawara ta koma gida ta je ta bi umarnin mahaifanta, amma ke kike zuga ta? Bin iyaye abu ne mai kyau, shi zai sa ta samu babban nasara a rayuwarta.
Ko ta nasara, in har ta hannun Bilal ne, to wallahi ba na buƙatar ta.
Subhanallahi. To yanzu dai kina ji, ki tashi ki shiga ɗaki, ki je ki ci abinci, ki sallah, ki wanka, ki zo sai mu yi magana da ke ta fahimta, kin ji ko? Ki yi haƙuri.
Shikenan Umma. Dan Allah Umma, ina so in roƙe ki wata alfarma.
To ta mece ce?
Dan Allah Umma, ko su Umma sun kira ki da Abba, kar ki faɗa musu ina nan gurin, ki yi min alƙawari.
Ba matsala, insha Allah ba zan faɗa musu ba. Ku tashi ku je ku ci abinci.
Tashi mu je mu ci abincin nan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Haba Zainabu, haba Halima. Ta yaya za ku maida min gidana dandalin cece ku ce sai ka ce filin ka cece ka cece? Ke ki faɗa ita ta faɗa. Haba Zainab, haba Halima, wai kun maida mutane kai ka ce kuna ganin hanjin kowace tana ganin hanjin cikin yar uwarta tsirara haka dai babu wani abu nan. Dan Allah ku daina. Don haka ya kamata kowace a cikinku ta sanya wa zuciyarta ruwan sanyi, ba don komai ba saboda mu yi addu'a, tunda ita addu'a usaiful mu'min, addu'a ita ce takobin mumini. Wataƙil Allah subhanahu wata'ala zai sa mu ganta kowace ta tashi ta bazama saƙo da lungu, gidajen makwabta da kuma 'yan uwa da abokan arziki wanda ake zargin Farisa za ta iya zuwa can, Dan Allah kowace ta yi iya ƙoƙarinta. Amma wannan tashi hankalin da me ya kama? Kuma ke abu, ina yawan gaya miki sallar daren nan da ke ki ci gaba, ista'inu bis sabr was sala, ki nemi agajin Allah da yawan haƙuri da kuma yawan sallah. Sallar dare tana maganin ko da dutse ne kika dirfafe shi, in dai da sallah zai tarwatse. Na gaya miki. Assalamu alaikum warahmatullah. Hausa ne? Ba a ganta ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shi ke da marasa Allah a sake dubawa. Na gode. Allah ka dube mu. Allah ka bayyana wannan yarinyar cikin ƙoshin lafiya da walwala tare da alkhairi a tare da ita. Allah ka ne waje wa bai. Mun gode Allah.
Hanyar Allah, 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 hanyar Allah buɗe take.
Yarinya yar farara, idan ki kamar ruwan madara, dole ki ya shakara, mai tsarin haƙora kamar masara, goma kin zarce tara, ruwan sanyi mai kamar bazara, soyayyar ruwan zuma, in ka samu mai saka ka sha zama, kina da kyau ga tarbiya, ko nawa ne sadaki ki zambiya, ce amarya ta.
Kai, me haka? Ai duk abin da kuke yi ina sanar shi. Kuma wallahi duk abin da kuka ji ina gaya muku, ina gaya muku ne saboda ina son ku. Saboda ina so ne ku zama mutanen kirki, wanda duniya za ta yi alfahari da ku. Kuma ina gaya muku, ku daina biye wa mahaifiyarku, saboda tana ɗora ku akan hanyar da ba za ta amfane ku da komai ba sai asara. Kuma ku sani, duk wanda kuka ga ina ci gaba a rayuwa, to wallahi ina zaune da iyayensa lafiya da kuma mutanen gari gaba. Kuma ina daɗa jaddada muku cewa duk halin da za ku shiga, matuƙar ba halin kirki ne da ku ba, to fa ku sani ba wanda zai kalle ku, ballantana ma kuma ya tausaya muku. Saboda haka mutum tun daga ƙuruciyarsa ike gyara rayuwarsa ta gaba.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2. Duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Difa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa.
Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani in aka sha ba a warke ba, to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya, wato wajena, suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, he su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa, suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV, komun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace, komun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin, cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja,
za a same mu a Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
A'a. Allah sarki.
Assalamu alaikum.
Ibrahim Barhama.
Ina gajiya.
Ibrahim mu'azzam ayar Allah mai suna a ƙarshen Lafiya kalau.
Babba yaya, ina gajiya. Ya kwana biyu?
Lafiya, ka ga da gidan zan je in gaida su malam.
Ikon Allah. Ni ma kuma wajen ki zan je don mu gaida ke. An daɗe ba haɗu ba ai.
Shikenan, to mu ƙarasa.
To yanzu kullum sai kin je kin gaida malam.
Wallahi tallahi ni da ba miji kusa ba. Ya kuma sahale min, ya ce duk sanda na yi marmarin fita in ɗauki gyale na, ya yafe min in tafi inda za ni. Shine dalilin fitan nan.
To in baki manta ba, tunda Umma ta miki aure take nasiha akan zamantakewa aurenki. Eh? Me kika ɗauki aure kenan? Wallahi da a ce ni yayinki ne, wallahi da hukunta ki zan yi. Wallahi.
Ibrahim kenan. Ai yanzu ma kai ne da girma. Ka san duk namiji yana saman mace. Domin kuwa ku Allah ya bawa girma. Duk da ni na sha nono na bar maka, kaga yanzu ai girman ya zama naka. Amma ka yi haƙuri. Insha Allahu za a kiyaye. Mu ƙarisa.
To shikenan.
Eh, mu ƙarisa.
Ba matsala.
Dan banzan mai mashin iya neman ikaɗe ni.
A ina.
Kaman tuwo ne a idonsa.
Ai ba zai ba yi.
Yawwa. Hai. Hai. Inna lillahi. Wato hanyar nan da na ba ashe kiɗa suke ta yi. Billahi lazi kiɗa sun sa kiɗa sun tare hanya. Yara in gaya miki kowa kiɗa, kowa kiɗa. Ba gaira ba dalili, ba wani abin arziki sai kiɗa.
Baban Ladi. Kai in ban da abunka, ga 'yarka ta cikinka, amma za ka zo ka ɗauko 'yan riƙo ka ce ita za ka ba wannan hamshaƙin mutumin? Kuma fa abin takaicin ta nuna maka ma ba kai ka haife ta ba.
Allah. Ai ban taɓa gane cewa burugali ba ce ke sai yau. In ba burugali ba yanzu wannan abar ita ce yanzu zan je in tallata Alhaji. Wannan in je in ce masa yanzu ya zo ya auri wannan yarinyar. Kina ganin yarinya banda ci ba abin da ta sa a gaba. Yadda kika san dindufa haka take. Banda kalli ba kalli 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 kalli. Yanzu wannan zan tallata.
Amma dai ko ba komai ita ɗin 'yarka ce. Kana da iko a kanta. Kuma ba yanda za a yi ka gindaye wani sharaɗi na umarni naka ta ƙibinsa. Kuma babu mai ce maka danyi. Saboda 'yarka ce.
A kin ga wani kina ji da Allah in za mu canza magana mu canza. Amma wannan abar wannan ba zan je in ji kunya ba wallahi. Yarinya ga ta nan kina ganin ta yanda ka san garma garma. Banda ci kina ganin yanda ta maida ni. A wani kabusu da ni haka ta maida ni. Ba gaira ba da kalle take ga yanda kika san dindufa yanda ya san turmi haka take. Amma ni kalle ni saboda tsabar cin abinci kullum sannan haka zan je in tallata Alhaji ita.
Saboda haka ina gaya muku dan Allah, dan manzan Allah, ku kasance mutanen kirki, ku daina jawo fitina, ku zauna lafiya da mutane.
Na'am. Wallahi wayar bata hannuna ne. Ke kin san fa ni bana son wasa. Are you serious? To kanwata ko fasawa aka yi dai? Are you serious? Kanwata ko kuma dai an daga ni? Da gaske? Wayo daɗi!
Ya aka ke fama kurma mutane ihu? Sai ka ce wacce aka yi gafara. Ko dai ke ma dai sanyin ya taɓa ki ne ya tafi da ke.
Wani irin sanyi kuma? Wallahi yanzu ake gaya min an fasa auren Bilal da wannan matsiyaciyar yarinyar Farisa. Kuma na san wacce ta gaya min ba ta mun ƙarya ba. Dama ni na san asiri ta mai.
Wayo Allah daɗi. Yayi! Dan Allah.
Sai da gaske.
Wa wa wa!
To dai ka ganta ba mummuna ba ce wadda za a ce an nuna wa mutum ya ce ya kushe. Mace ce iya mace, ɗan kaɗan ne ɗan abin da ya rage, ɗan gyare-gyare ne za a yi shi. Da ta yi kuma shi kenan.
Yan gyare-gyare ne, me yasa ke hakkin san haka, me yasa baki gyara ta ba? Sai yanzu zaki zo min da wannan maganar. Ke me isa tun tana karama baki gyara ta ba, ba ta wannan ubancin abincin, ta iya kwalliya, ta iya tafiya. Yarinyar nan tana tafiya yadda kika san mugun doya tun karo ka. Ko bacci nake in ta zo wucewa sai na tashi. Kuma sannan zan cewa Alhaji ni za a ba kunya, da wata kunyar gara wata.
Ni dai kushe ta ya isa, kushe ta ya isa, a yi haƙuri da zancen nan.
To ai
Ta zo ne tana tafiya tana karere karere, ta je hadisi yayi aiki akan ta, kasiratun ariyatin ba za su shiga wuta ba.
Yanzu kuma
ba za su shiga aljanna ba, wuta za su.
Yanzu
Ta zo ne tana jan hankalin maza a titi haka, ni ban koya mata wannan abun ba. Ta tafi daidai yanda ba za ta ja hankali ba.
Ai ke kina tallan gyaɗa, ai haka kika ja hankalin nan.
Na waje. To ka same ni ina ƙaramin murya ko kuma ina kwarkwasa ne ba?
Wa?
A karan na ka gani.
Ke In fa kina tsaye fa in ana magana da ke haka kike kina a tsayen ma. A tsayen ma har mun guda ke ni za ki gaya haka? Baki gyara yarinya ba ta abin nan, sannan ki zo kine mun hauka.
Abokin zamo dai guza.
Ke hambuda.
Wai yau kin ga uba ne ke tsokanar yarsa.
Kin ga ci abincinki, kin kai macen da duk inda ake kiran mace ta kai, kai ki wani ji wani abu a cikin ranki ga macen abincinki. Haka kawai.
Waye? Sani ma ko wata harkar ce. Waye na ce? La ilaha illallah kalli.
Ni fa gaskiya ki faɗa mai ya daina ce min Ladi, sunana Adawiya.
Za a gaya mai, kakki wani damu. Kakki wani damu. Tun yaushe da za a faɗo sunanki na yanka wani Ladi? Yana nan. Nan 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 zazzaɓi ya buge shi sai da aka haɗa mai da multivitamin.
Muna zuwa.
Ok, to ba matsala.
A'a. Akaramakallahu.
Malam Nusa.
Malam, yau ku ne a gidan?
Lafiya.
Barka dai.
Ya al'amura?
Na gajiya, ya gida?
Alhamdulillah.
Ya sabbo ya su malam kuma?
Wallahi alhamdulillah.
To masha Allah. Sannan zuwa. Bari ɗauko maka tabarma.
Ah, ba sai ka ɗauko tabarma ba. Ai abin ba na zama tabarma ba ne ai.
A malam, a bar manyan mutane musamman tafiyayyu daga wata ƙasa.
Magana ce zo ita a gurguje wacce za mu yi.
Na'am.
Malam ne turo ni a kan maganar auren Rabi'atu da Ma'aruf.
Eh, haka ne. Shi aure ai abu ne mai kyau malam. Aure abu ne mai kyau, ko ba gaskiya ba? To wato abin da yake faruwa malam, na yi ƙoƙarin in haɗa shi da lokacin, ka gane ai, sai kuma ya zama dai malam abubuwan ne.
Ana kana ta kama kama kana ina. Ko akwai wata damuwa ne haka?
Oh, kam babu komai, kawai ina nazari ne. Ka san shi harka duk abin da aka ce maka aure kuma ya haɗa da malamai magada annabawa, to akwai buƙatar kai nazarinsa sosai, ko ba gaskiya ba ne? To nazarin ne ya kai ni ga hakan. Ai Rabi'an ce malam, wallahi ba ta jin magana, ba ta da tarbiyya. Kuma kaga ku a matsayinku na malamai gidanku da tarbiyya, kaga ai wannan haɗin ne dole sai an yi dogon nazari a kai.
A Malam Musa, yau kuma Rabi'atin ce zaka ce ba ta jin magana saboda baka so a yi wannan hidimar da ita?
A a a a a ba wai ɓata tarbiyyar nake ba, ka fahimce ni? Wato su yara ne na zamani da kake gani, wato akwai wasu abubuwa da muke dubawa a tare da su.
Na'am.
Kuma muna duba su malamai irin daraja da kima da Allah ya ba su.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Kuma da irin soyayya ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da malamai suke da ita.
sallallahu
To duk abin da zai rabu jikin malamai ya kamata a ce janu, ka gane ai, an ga mai masa wankan tsarki.
Na dai fuskance ka.
Eh, eh.
abin da ya sa ni dai baka so a yi wannan abin ne.
A ni ba ɓata ta ne ba. Ka san yan matan ne yanzu sun kashi kashi kashi, yara da kake gani, ita tarbiyyar nan akwai na shan askirin, akwai na shan kunu, akwai na shan.
A'a, dakata Malam Yunusa, dan Allah dan Annabi, ina so ka sanar da ni abin da ya kawo ni domin in je in sanarwa da malam saƙon da ya turo da ni.
A malam, faɗa ma gaskiya? To in na ce maka ƙala yanzu na yi maka ƙarya. Amma malam ina ga a ɗan bani lokaci zan yi nazari. In na yi nazari kuma zan nemo.
To.
A yi mana salatin Annabi 10.
Sallallahu alaihi Amin.
Allah shirya mana. Eh, da yaran da malaman da shugabannin duka. Masha Allah, da masu son auren.
La ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu
To be like masha Allah. Madalla.
To shikenan. A huta lafiya.
A gaida gida.
A huta lafiya.
A gaida gida.
A huta lafiya.
A gaida gida.
A huta lafiya.
Masha Allah. Kai, harkar Sudan ta lalace wallahi. Kai kaga wannan wai daga Sudan yake. Shi ne aka turo min shi zai yaudare ni akan yarinya, wannan yarinyan gama kiwon tankai ta gidan malamai. Kuma malaman ma irin wannan na Sudan. Shara kake a Sudan din, me kake yi a Sudan? Daga shara bola bola sai gidan gala. Can ma ana gala. Ba can aka matso Adam ya zango bai dawo a ƙasa.
Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah.
Alƙawari kaya ne ga dukkanin musulmi ko kuma mumini wanda yake so ya sadu da ubangijinsa lafiya ƙalau. Kuma shine cikar kamalan kowane irin ɗan adam. Haka ne yasa ƙasar Libya, Algeria, Niger, Kamaru, Saudiya da kuma sauran ƙasashe gaba ɗaya suke yin godiya a gare mu saboda sun yi amfani da maganin mu sun sha sun warke.
Wannan shine dalilin da yasa cibiyar Al'ansar a koda yaushe muke bincike don cika alƙawarin da muka ɗauka.
Wajen samun ingantattun magungunanmu wajen ba wa marasa lafiya don farin cikinsu.
Babu mai cikakken galihu face sai mai lafiya, kuma da bazarta ne dukkanin mai taka rawa yake taka rawarsa. Kan batun ciwon istimna'i wanda yake haifar da yawan mantuwa tare da ƙanƙancewar gaba, saurin inzali yayin kusantuwa da iyali, ramar jiki, ƙarancin mani tare da rage sha'awa, wanda yake haifar da matsaloli iri-iri wanda ƙarancin lokaci ba zai bar mu mu zayyano muku su daga ɗaya bayan ɗaya ba. A wannan sai in kun zo cibiyar mu in Allah yarda.
Ta ɓangaren cutar da take rusa dukkan garkuwar ɗan adam da sanya rama da ƙurzunu da ƙuraje da suke fitowa a jikin mutum, yawan amai da yawan damuwar da take tayar da hankali. Alhamdulillahi, cikin iko da yardar Allah muna ba da maganinta da za a sha cikin kwana 40 a rabu da ciwon.
Cutar sikila wata irin cuta ce da ake gadonta tun daga iyaye. Tana daga cikin cututtukan da ake guje mata kafin faruwarta. Idan kuma har cutar ta samu, to tana da wahalar magani. Don haka ne cibiyar mu ta Al'ansar ta yi bincike tare kuma da masana masu binciken lafiya. Muka gane cewa za a iya samun sauƙi musamman ga yara da take azabtar da su, za a iya samun sauƙi a tsawon kwana 30.
Muna ba da taimako ta ɓangaren matsalar hadda wajen karatu,
Ciwon ƙoda ko ciwon hanta,
typhoid da malaria,
sihiri ko kuma ciwon asma.
Shafar aljanu, ciwon suga, ciwon ido da sauran kowace cuta da take damun ku.
Ɓangaren mata suna da cikakkiyar galihu a wannan cibiyar tamu. Haka ne yasa muka ware musu wuri na musamman domin zuwa musu da magunguna domin gyaran jikinsu. Zubewar gashi tare da rikicewar al'ada da kuma rashin haihuwa, sanyi da kuma namijin dare da kuma kowane irin ciwo da ya shafe ku mata. In Allah yadda idan kuka zo cibiyar mu ta Al'ansar za ku samu sauƙi kamar ba ku taɓa ciwon ba.
Babban ofis ɗinmu na garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna. Sannan a garin Gombe za a same mu a tashan Duku, Alhajin Yara Plaza. A garin Abuja muna mararraban Nyanya Orange Market, saman Bene. Mutanen da ke Maraɗi za ku same mu a masallacin Jingili, saman Benen Jano. Mutanen da ke ƙasar Libya za ku same mu a Sabaha, sannan za ku samu maganinmu a Misirata. A Algeria muna Tamara Sit, kasuwar Tafsit. Muna aika saƙon maganinmu a duk inda kake cikin aminci da yardar Allah.